Gare ka, kuɗin nan da ke sa ka ɗaga kafaɗu ba su kai kuɗin cefanen wani ba. Kuɗin da wani ke kyauta on daily basis, kullum garin Allah ya waye, abin nan da ke sa kana ɗaga kafaɗu, wani kullum safiya in dai rana ta fito ka da wani sai ya kyauta da iri ne. To in ka ɗaga kafaɗu shi ya yi me? Shi ko ya rinka sa takalmi yana takin mutane? Eh? In mulki gare ka, ka san akwai wanda a saman ka. Yanzu gwamna in yana ɗaga kafaɗu, to shugaban ƙasa fa shi ko ya yanke mutane? Da gwamna da shugaban ƙasa wane ne babba? Shugaban ƙasa ko? To in gwamna ya ɗaga kafaɗu, ko wani na tare da gwamna, ko wani minista, ko wani kwamishina, ɗaga kafaɗu yake, wani me yake wa ɗaga kafaɗu haka a ce ai kwamishina ne. To ba kwamishina ba gwamna ya sa shi ba, kuma da baki gwamna cewa kai kwamishina na kore ka. To in ka ɗaga kafaɗu matsayin ka, to shi gwamna fa? Gwamna in ya ɗaga kafaɗu, to shugaban ƙasa fa? Shugaban ƙasa nan yake yi mana barazana, in ya tashi yanzu ba yana Faransa ba, to yanzu yana can matsayin house boy. Wanda ka san yaro ƙarami haka, in ya zo duƙe-duƙe ya kai inda shugabannin Faransa da Ingila da Amerika. To in kai shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, in ka ɗaga kafaɗu, ai duk Najeriya mutum sama da miliyan 200 duk ƙarƙashi na suke. To kai ko kana shiga jirgi kana tafiya Amerika, kai ko ka zan ƙasan wani. Kai da kan ka san an wuce ka, yaro da ganin birni ya san ya fi garinsu. Eh? Don haka ashe kenan babu dalilin zai sa ɗan adam ya girman kai. Duk abin da Allah ya baka, ya ce, "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka." Duk ni'imar da Allah ya baka ba kibri an ka ce ka yi ba, a nemi yadda Allah, yi ƙoƙari ka sa ni'imar nan hanya ta zama ma sila ta yadda Allah. In mulki an ka baka, yi ƙoƙari ka taimaki addini da mulkin nan, sai ya zama ma haske duniya da lahira. Amma in ka ce za ka yi amfani da mulki ka wa mutane ɗagawa, mulkin duk kwana nawa ne? Mulkin siyasa kwana nawa ne? Eh? Mulkin mafarki. Da an yi gama tinuwa, tinuwa guda, kila ba a koma, ba ka samun re-election. Kaddara ma ka samu re-election. Ai, mai tinuwa biyu, tinuwa biyu guda nawa muka ga baya gare ta? Duk suna can sun koma gidajen gado. Eh, tinuwa biyu. Kowanne dispensation, kan mu ɗauko da NPN. Tun NPN da muna dattijai an kai NPN. To ba NPN da yara ba sun sani wakili ba su da ba. Bari mu ɗauko wagga dai da an ka fara 1998. An ka yi zaɓe 99 ko? To dangare ta tinuwa biyu, tinuwa biyu guda nawa mun ka gani? Duk sun wuce. Yadda sun ka wuce haka za ka wuce kai ma wata rana a ce ma former. To me an naɗa kafaɗu? In kana kurin gwamna, gwamna, kalli ofishinka ka gani, ga hoton gwamnoni tun na soja har na siyasa duk sun wuce. Wasunsu sun mutu, wasunsu suna nan da rai amma ko sunansu baka ji. Allah ya kai sunayensu. To ina ɗaga kafaɗu? Kai ma yadda sun ka tayi, wanda an ka rubuta former gwamna, kai ma sai an rubuta former gwamna. Daraja guda Allah ka baka ba ta da former, shi a daraja ta ilimin addini. Yanzu kaga Bello Yabo har abada ba a cewa Mallam Bello Yabo mai wa'azi. Ba a cewa former mai wa'azi, former Bello Yabo nan former mai wa'azi. Don haka da tamu da tasu wahi daraja, tamu ta yi tasu. Don su tasu akwai lokacin expiring ɗinta. Yanzu Mallam Abubakar Gumi shekara ta nawa da mutuwa? Amma kullum ran Juma'a in ka buɗe Rima Rediyo da sahi, kana jin an sawo karatun Bukhari, sai ka ɗauka yana nan raye. Ka gani, ga Buhari nan, ga Muslim nan, ga Muwaɗɗa nan, ga Lahalari nan, su Risala, su tafsirin Ƙur'ani, duk ga su nan an bari. Kaga an bar. To amma waɗanda sun kai mulki, waɗanda ma sun kai bayan wucewa ta yi, wasu har sunayensu ka baji. Sun dashe. Kuma 'yar satar da sun kai ma ta ƙare, yanzu bugi-bugi ana iyaka yawon raraka. Allah ya gafarta ma Dr. Idris, ya ce kwaram, yawon kwaram. Sun zai 'yan kwaram. To Allah ya shiryar da mu. To don haka in mulki Allah ya baka, saran ka inuwa, mi an na girman kai, ka sani akwai wani saman ka. In kuɗi ne kaka takama kana ɗaga kafaɗu kana buɗe hannuwa game da su, Allah ya ba wani heda naka. In ilimi ne, ilimi in na addini ne, in na duniya, kai ka sani akwai mallaman ka, ai ko? Karantar da kai an kai.
Sannan sai ka ga mallami yana tunƙaho wai shi babban malami na, shehin malami, ya yi labarari gudan ƙato ya tara littafai. A to yaushe ka zan shehin malami? Duk littafan nan duk mutane ƴan uwanka sun ka rubuta su. In dai da gaske shehin malami hake, kwashe littafan su ka mai da musu ka rubuta naka, ka bauta ma Allah da naka. Fathul Bari sharhin Bukhari ba mutum ya rubuta shi ba? To shi Sahihul Bukhari ba mutum ya rubuta shi ba? Da Sahihul Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Muwatta Malik da sauran littafan hadisi duka, duk mutane ne ƴan uwanmu sun ka rubuta su. Ka kasa rubutawa, ka ɗauki littafan mutane ka tara gidan kuma kana cewa kai malami. To in ka zan malami, to su Buhari su ko da annan kana sata cikin littafan su ko su ce mi? Su ko mi za a kiran su in ka kira kanka malami? Shi yasa haka ɗaga kafaɗu kana wani ƙamboli haka ga da hannuwa. Wai kai malami, ba malami yake. Eh? Su Fathul Bari, sharhin Nawawi da yawa Muslim da sauran littafai duk na mutane ne ƴan uwanka, suna ka tara da su ne ka zama malami. To in ka ce kai malami ne, to su waɗanda na rubuta littafan su ko mi za mu kiran su? Annabawa ko mi ya kamata mu kira su? Tunda ka hande sun fi ka. Kaga ashe kenan babu dalilin da zai sa kuma ka ɗaga kafaɗu inda ilimi ne, musamman ilimin addini. Ba abin da ke sa tawali'u kamar ilimin addini. Amma ga mutanen da, mutanen yanzu ko ba abin da ke sa su kibri illa ilimin addini. Kaga mutum ya koma mahaukaci, wai profesoshin ga jahilai na boko yaka gasa, kasa in mutum ya zan professor wai sai a ce ya zan mental. Mental ɗin wa? Kakan da tsohuwar mota ko 70,000 ba ta yi. Kaji, ga wani can wani ko takardar sakandare su kun lafiya ya baya da, ga can ya tara abubuwa cigimi cigimi. Don ka ɗan kafaɗu shi wancan fa. Don haka babu dalilin zai sa ɗan adam ya ɗan kafaɗu ya ko musulmi illa jahilci. Wanda duk kaga yana tunƙaho da komi za ka tunƙaho jahilci ne. Don me? Saboda abin nan da za ka tunƙaho da shi ka ɗaga kafaɗu ka bankare hannuwa, Allah ya ba wani fiye da na kuma ka sani. Don me za ka ɗaga kafaɗu? To Allah ya shiryar da mu. Don haka duk abin da Allah ya ba ku na ni'ima ya ku musulmi, ku gode ma Allah, sannan ku yi tawali'u, sai Allah ya ƙara ma abin haske. Amma in kun yi kibri da ni'imar da Allah ya ba, sai Allah ya cire ganin girman ni'imar nan daga idon mutane. Allah ya tsare mu. To sai ya ce innamal kibriya'u, abin sani kawai kibri lillahi ya tabbata ne ga Allah rabbil alamin, ba wanda ya kamata ya kibri illa Allah. Allah bai cin abinci, yunwa ba ta kama shi, rashin lafiya baya kama shi, tsufa baya kama shi. Yanzu ƙato wanda ya yi sunan ƙarfi, ɗaukar buhu ya kai, ya aza kai ya sheƙa da gudu da buhu. Yau ba buhu ba, ko buta bai ima. Buta wagga ta ɗahara bai ima, kai ba buta ba, ko jikinsa bai ima. Sai ka ga ya ɗauko sanda, yanzu sai ya dogara ga sanda. Kaga ya nuna bai ima jikinsa kenan. To ina magana tunƙaho? Yanzu da ya komo bai ima jikinsa, yana yawo da sanda, jiki na makarkata haka, in mota mai ƙarfi irin tirela ta gitta, iskan nan ɗaya ya isa in ya buge sai ya faɗi. Bai iya riƙe jikinsa. To wanda ke komawa hakan ga, to ina magana kibri take garai? Shi yasa ya ce innamal kibriya'u lillahi rabba, kibri kawai ya tabbata ne ga Allah uban, shi ɗaya kamata ya kibri. Don shi Allah babu wata nakasa ko wace iri da ke samunsa. Amma ɗan adam zagaye yake da abubuwa na nakasa, to kibri me yake yi in baccin jahilci? Wal kadhibu kulluhu ithmun, ƙarya dukkan ta laifi ce. Ƙarya laifi ce, illa ƙarairayen da shari'a na toge. Ai mun karanto cikin Riyadus Salihin ko? Madalla, akwai ƙarairayi waɗanda shari'a na toge, su ba laifi ba ne, halal ne ka zuƙa ta. Kamar wace irin ƙarya da wace iri? Ƙarya domin sulfantawa tsakanin musulmi biyu masu husuma da juna. Ka yi ƙarya don ka yi amfani da ƙarya nan ka sulhunta tsakaninsu. Wannan ƙarya lada gare ta, ba ta da zuba, haramtacciya ba ce. Lada gare ta. Muna tare da Mallam Muhammadu da Mallam Abubakar ba su da shiri. Sai rannan ka haɗu da Mallam Muhammadu, kuna magana ka ce ina Mallam Abubakar naka? Kai da Allah. Ya ce ai baka sani ba, kai ɗina ka fushi da shi, ai shi baya fushi da kai. Mun haɗu da shi kwanaki, na ɗauko magana ka, in ka ji yabon da ya yi ma, kuma ƙarya ce baka haɗu da shi ba yi ma wannan yabon ba.
Amma yanzu kaga in kace mai ya yabe shi, duk abin da yake ji ba sauka zai yi ba. Madalla, temperature za ta yi lowering down. To haka shi ma Abubakar in ka haɗu da shi, shi ma ka yi mai haka nan. Ya mallam Muhammadu na kai Muhammadu mai ji, ai kai ɗaya ke fushi, shi bai fushi da kai. Ai kwanaki mu haɗu da shi, in ka ji abin da ya ce na yabo game da kai, ba kai ɗai. To kaga in Allah ya so, yan kowanne a to kenan ni ɗai ke fushi da shi. A to yan Allah, to ran da duk sun kaɗu za su gaisa. To wannan ƙarya ita ba haram ba ce, halal ce. Lada in ka yi irin ta ma lada za ka samu. Sai ƙarya wurin yaƙi. Annabi ya ce alharbu khud'atun, yaƙi ɗan yaudara ne. Don haka duk hanyar da za ku samun galaba akan abokan gaba babu laifi ko da ta yin ƙarya ne. Ba akwai munafukai ba cikin musulmi? Yanzu misali a ce yamma, garuruwan yamma za mu yaƙi gobe. In an ka faɗi sai munafukai su bi dare su je can su faɗa musu shirya. To amma sai mu ce gabas za mu tafiya, sai munafukai su yi gabas su haɗo, gobe na yi sai mu bi yamma. Kaga to irin wannan ƙarya wurin yaƙi, wannan ba ta da laifi. Ko kuma ‘yan an shaye fagen gabanin a yamuce a yi ta sare-sare, sai ka fito kana barazana, kana nuna ba mai ima da sauran dai abubuwa, kana tadda ƙura. To duk irin wannan ya halatta wurin yaƙi. Muna tare? Sai ƙaryar da mutum ke yi ga mata ta don ta ƙara so nai, amma ka yi wanda ba ta saurin tashi. Ƙaryar da mutum zai wa mata ta, ka faɗi wasu abubuwa na girmama kanka, ka nuna mata ai kai babba ne. To wannan ƙarya malamai sun ce ba ta da illa. Haka ita ma ƙaryar da za ta wa mijinta don ya ƙara son ta, amma kar ta yi mai saurin tashi. To ita ma wannan ma'ana ƙaryar dai da ma'aurata za su yi don ƙara son juna, to wannan ƙarya shari'a ta halatta ta. To in ba su ba, duk inda ka ga ƙarya duniya haramun ce. To shine ya ce wal kadhibu kulluhu ithmun, ƙarya dukkan ta laifi ce. Allah ka tsare mu daga ƙarya. Illa ma nafa'ta bi mu'minan, sai abin da ka amfani wani mumini da shi, kai yi ƙarya wadda ƙaryar nan za ta amfani wani mumini, kuma ba za ta cutar da kowa ba. Wa dafa'ata bihi an dinin, kuma kai yi kariya ga addini da ƙarya, kai yi ƙarya, kai yi kariya ga addini. Yanzu misali, 'yan bandit sun ka shiga ƙauyenku, kila dama an ba su target na wani mai kuɗi ko? Kila ya kai saniyarsa ko wani abu nashi ya sai suwa ya dawo da kuɗi. Makwabta ne sun, don mafi yawa bandits ba sanin mutane sun kai ba. Waɗanda an tare da ku suke ba su information, wani ya sai da abu kaza ya zo da kuɗi, wani yana da ɗa, ɗan nan wallahi kuɗi gare shi, Abuja yake yana aiki, zo ka kama uban nan za a samu kuɗi. To shi yasa informant babu sharrin halitta kamar informants. Allah ka raba mu da informants. To shine bandits, kila an ba su target na wani mutumin unguwarku, suna zuwa kai sun kai arba da kai, kai unguwan nan kake da bindigogin, kace eh, gidan wani muka biɗa. Sai su haɗu wani makwabcinku, sai ka ce a wani shi ne, to a ba unguwar ga yake ba, a nan an ka ce a to ni dai in wani da ni sani ne ba ne yake ba, na kasari yake, sai ka iza su can. Kaga yanzu ba ka amfanar da musulmi da ka ce ga gida ne can, ka nuna gida ne su cuta mai, su kama shi, su cutar da su cutar da iyalinsa. Sai ka ce ba unguwar ga yake ba, ai Runjin Sambo yake, ko na Kasari, ko wani wuri dai, sai ka ɗunguza su can. To kaga ka yi ƙarya, amma lada za a rubuta maka. Don me? Saboda ka yi ƙarya domin kare musulmi. Kaga ƙaryarka ta amfanar da wani musulmi. Muna tare? Ka yi ƙarya don amfanar da wani musulmi, wadda fata bi an dinin, ko kuma ka yi ƙarya ka yi kariya ga addini da ƙaryar nan, ka kare addini. To irin waɗannan ƙaryari ba su da laifi. Wa inna fil jannati lasuqan, hadisin ya ci gaba da cewa cikin gidan aljanna akwai wata kasuwa. Ma yuba'u fiya, ba a sayar da komi cikin kasuwar nan, wala yushtara, haka ba a sayen komi. Kasuwa ce, amma ba kasuwa ta saye da sayarwa ba. Irin yadda mutane ke taruwa cikin kasuwa, to haka mutane ke taruwa. Wani fili ne cikin alƙiyama, wani wuri ne Allah ya keɓance cikin, ba cikin alƙiyama, cikin aljanna. To sai an ka bashi sunan kasuwa. Kasuwa ba inda ake saye da sayarwa ba, hada-hada ta kasuwanci.
To wannan kasuwa ta gidan aljanna ba a saye ba a sayarwa. A'a, misa an ka kira ta kasuwa? Saboda taron da mutane ke yi wannan fili, wannan wurin, kamar yadda suke taruwa a kasuwa. Sai ya ce laysa fiha, ba komai cikin kasuwan nan ta aljanna illa suwar, sai hotanni. Akwai wani ɗan uwanka, wani classmate ɗinka wanda kun kai sakandare, tun gama sakandare ba ku koma haɗuwa da shi ba. To in dai ɗan aljanna ne, ya za a yi kai tracing ɗin cikin gidan aljanna? Sai ka zo wannan kasuwar. Da ka zo ga mala'iku nan ma'aikata, sai ka ce, "Don Allah, wani abokina nake nema wanda mun kai sakandare tare, sunansa Muhammad Abubakar, mutumin gari kaza." Shi kenan sai a ɗauko hotanni, duk wanda a cikin gidan aljanna akwai hotonsa wurin nan. Sai a kama ya ma kamar majigi, ana nuna ma hotanni. Eh, shi shine wannan, wannan ne ko? A yana aljanna hawa ta huɗu, gida na kaza. Iyaka abin da ake kasuwa kenan. Kasuwar Allah ka sa da mu za a cin wannan kasuwa. Shi da ya ce wa inna fil jannati lasuqan, lalle cikin aljanna akwai wata kasuwa, ma yuba'u fiya, ba a sayarwa cikin ta, wala yushtara, ba a sayi. Ba kasuwa ce ta hada-hada kasuwanci ba. Laysa fiya, babu komai cikin kasuwan nan illa suwar, sai hotannin mutane. Duk wanda a cikin gidan aljanna akwai hoton sannan kasuwan nan. Allah ka sa a sa hotannin mutane. Faman ahabba suratan, don haka sai hadisin ya ce duk mai son wani foto min rajulin, na namiji ne, aw imra'atin, ko mace, dakhala fiha, ya shiga cikin kasuwar kawai. Da ya faɗi ya ce hoton wani nake nema, sai a nuna mai a ce gashi. Ina yake? Ga adireshi ne, yana aljanna ta 17, gida mai lamba kaza. Shikenan sai ka can ka same shi. Rawahu Tabarani fil Awsat, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jam. Amma in ba dan aljanna ba ne, to bai da hoto nan. Don haka da ka diba dan uwanka ba ga hoto ne ba, to yana wancan gida. Allah shi kare mu. Yace rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin fil Awsat, cikin littafin sa Mu'jam al Awsat. Sai dai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni har ƙwarai. Menene illar sa? Akwai wani nan da ake kira Muhammad ibn Kathir, matarukul hadisi ne Muhammad ibn Kathir. Sannan ya karɓo daga malaminsa Jabirul Ju'fi, shi ma Jabirul Ju'fi matarukul hadisi ne, da malamin da almajirinsa kowannensu matarukul hadisi. To a kansu mun samu mataruka ne cikin isnadin, an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifun jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace wa taqaddama fil liwaɗi, ya gabata cikin babi mai tsoratarwa dangane da liwaɗi. Mun yi babi mai tsoratarwa game da liwaɗi ko? A ina? Cikin Kitabul Hududi. Bayan an kawo haddin shan giya, an kawo na zina, sannan aka kawo maganar liwaɗi. To ya gabata cikin babi mai tsoratarwa dangane da liwaɗi, hadithu Abi Hurairah, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la'anallahu sab'atan, Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine ma nau'in mutane bakwai, min fawqi sab'i samawati, can saman sammansa bakwai. Allah yana can saman sama ta bakwai, sai ka wuce kursi, ka wuce al'arshi duka, to Allah na can saman su. To can saman sammai bakwai Allah ya tsine ma wasu nau'in mutane su bakwai. Waraddada la'anata, sai ya maimaita tsinuwa ala wahidin min, akan ɗaya da cikin talata har sau uku. Ɗaya daga cikin nau'in mutanen nan guda bakwai da Allah ya tsine ma, to shi da yake tsakaka ne uwar zunubi, laifinsa ya wuce wuri, Allah sai da ya maimaita tsinuwa akan sa sau uku. Wala ana kulla wahidin minhum, Allah ya tsine ma kowane ɗaya da cikin waɗannan nau'in mutane guda bakwai, la'anatan takfihi, tsinuwa wadda ta ishe shi, ta isar mishi, ta isar mishi me? Ta ishe shi ga wuta. Allah shi kare mu. Ƙala, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, mal'unun man amila amala qaumi Luɗin, tsinanne ne, wane ne shi? Duk wanda ya aikata aiki na mutanen Luɗu. Menene aikin mutanen Luɗu? Liwaɗi, ganin shawar maza, shine liwaɗi ko? To duk wanda